Wannan shine samfarin ATM ko injin kuɗi wanda aka yi a Kamaru. Duk da yake daga waje an yi shi da kwali, amma a ciki an haɗa shi da kayan lantarki. Kuma wannan ɗan makaranta ne da ya hito daga garin Bamenda ya ƙirƙiro da wannan inji.
My mother came back to the house.
Mahaifiyata ta dawo gida daga banki ba tare da ta ciri kuɗi ba, saboda injin ya iyakance adadin kuɗin da za a fitar. Sannan kuma injin da ake wurin ya lalace. Saboda haka kaga matsala ce, shi yasa na yanke shawarar yin wannan abu.
And I decided to do something.
Derek ya hango cewar injinan ATM ko injinan kuɗi galibi ana yin su ne a ƙasashen ƙetare, kuma ana sayar da su da tsada a ƙasar Kamaru. Don haka ya yi tunanin ƙirƙiro nasa injin na gida wanda za a fara yin amfani da shi a cikin bankuna, kuma hakan zai fi yin sauƙi.
A karon farko da ya faɗa min cewa yana son ƙera na'urar ATM, na yaba wannan mataki, amma na ga wanda yake da niyyar inganta shi. Wannan shine dalilin da yasa na nemi DW ta zo ta ga aikin nashi, abin yabo.
Babban burin da yake da shi shine na girka wani kamfani na kera injinan ATM wanda zai riƙa sayar da su a cikin ƙasashen Afirka, wanda yake ganin wannan wata babbar riba ce ga ƙasarsa da ma Afirka.